Wata kotu da ake kira Kingston Crown a ƙasar Birtaniya ta yankewa wasu 'yan Najeriya hukuncin ɗaurin shekaru 55 saboda laifin satar waya a shaguna. Jaridar Punch ta ruwaito cewa waɗanda abin ya shafa sun haɗa da David Akintola, Ayomide Olaribiro, Olabiyi Obasa da David Okewale da dukkansu suka fito daga Najeriya, kamar yadda 'yan sandan Metropolitan na ƙasar Birtaniya suka sanar. A cewar sanarwar, ƙungiyar ɓarayin ta fara wannan aika-aika ne tun a 13 ga watan Satumba zuwa watan Nuwamban shekarar 2024, inda suke tada hankulan al'umma wajen amfani da barazana suna tursasa mutane su buɗe shagunan ajiya domin yi musu sata. A cewar rahoton, dubun wasunsu ta cika ne a yayin da suke yin sata a wani shago da ke Kilburn a ranar 19 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Haka kuma, ƙungiyar ɓarayin ta sace kayan da darajarsu ta kai kimanin zunzurutun kuɗi Euro 240,000, inda aka gano su ta hanyar gwajin jini, bayanan kira da kuma wayoyi da sauran na'urori da aka kama a gidajensu. Hakan na zuwa ne biyo bayan rahotannin da ke yawo kan yadda wasu 'yan Najeriya mazauna ƙetare ke jefa kansu a laifuka daban-daban a ƙasashen waje. Ko a makon da ya gabata ma, rahotanni sun bayyana cewa wani ɗalibi ɗan Najeriya zai fuskanci hukuncin kora daga Birtaniya bayan an yanke masa shekaru 10 a gidan kaso sakamakon yi ma wata yarinya fyaɗe. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.